Bari mu koma siyasar Kano.
Na'am.
Yau an waye gari da matsalar da ta taso a hukumar Hisba, ɗaya daga cikin hukumomin da ke taka gagarumar rawa wajen tsabtace alƙiblar mazauna Kano.
Na'am.
Shugabanta Aminu Daura, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya san da cewa ya sauka saboda matsalolin da suka
biyo baya. Na'am.
A matsayinka na ɗaya daga cikin fitattun 'yan siyasar Kano, ɗan Kano, ya kaci da abin da ya faru?
To, maganar gaskiya shine wannan al'amari abu ne wanda kusan sai an dube shi da irin basira. Na farko dai, Sheikh Daura kowa ya san shi, mutum ne tsaye kuma wanda yake yin abinsa saboda Allah, saboda kuma gyara al'umma. Saboda haka in ka ba shi aiki kuma ka san waye shi, to ya kamata ka san cewa sai ka bashi a aikinsa. To akan wannan tsari ne Sheikh Daura yake wato aiwatar da samame akan wasu samari da 'yan mata wanda suke baɗala, wato suke kawo matsalolin da za su iya gurɓata al'ada da kuma tarbiyyar matasa da kuma al'umma baki ɗaya. To in suka kai wannan samame, sukan kama mutane, wasu kai su kotu. To ya daɗe, na bibiye shi da yawa, ya daɗe yana kukan in ya kama matasa ko mata, sai a ɗauko waya ya ta jin waya daga manya-manyan 'yan siyasa, manyan mutanen gwamnati, a saki wannan, a'a ba wannan, wannan nawa ne, kamar dai abin da nake gaya maka nan na sarrai. To yana ta managing abin, yana ta managing abin, har sai da aka zo kan wata yarinya, wato 'yar TikTok ɗin nan da ake ce mata Murja mara kunya ko Murja kunya ce ko wani ne.
Murja kunya.
Murja kunya. To wannan case ɗin Murja ɗin nan sai ya zamana cewa ya fito karara, ya fito da matsalar da ake ciki da yake ta fama da ita da a ɓoye. Sai ya zamana cewa an kama Murja akan matsaloli daban-daban da ita da wata yarinya wacce suke harkar mata ɗin nan, aka kai su kotu. Ɗayar aka kai ta kotu, wannan kuma aka ce an kai ta wato gidan gyaran hali. To kafin ka ce me wannan dai, an ce Murja ta yi batan dabo, aka nemi takarsa. To kowa san labarin. A ƙarshe sai aka fara zargi cewa akwai jami'an gwamnati wanda suke sa baki akan irin waɗannan matsaloli ake barin waɗannan yara. Saboda haka sai suke zama ma in sun fito sai su ƙara kangarewa, saboda suna ganin suna da gata. To a kan wannan gaban ne ina ganin an yi, an yi, an yi. Sheikh Daurawa, mutane da yawa suna cewa ka bar wannan aiki saboda gaskiyar magana akwai maganar matsala a ciki. To ya yi namijin gaske, ya ce shi fa wannan aiki yana yi saboda Allah kuma ba zai bar shi ba sai an kai kan gabar da ya tabbatar cewa ba zai yi ba aikin nan. Ana kan wannan gaba kawai sai gwamnan jihar Kano ya dawo daga umra. Kai da ka dawo daga umra ya kamata ka zo cikin sanyi, ai ka karo wato wani lissafi. To kawai yana dira akan maganar nan sai kawai tashi ya fara maganar ai inda Daura yake tafiyar da aikin nan akwai matsala. Ya za a riƙa kamo yara ana zuba su a cikin akurkura, maza da mata ana cewa eh mun yadda, amma kai gwamna baka da damar magana da Daurawa ne sai kai a cikin jama'a, ko kuma so kake ka nuna wa 'yan wannan TikTok ɗin, 'yan wannan baɗalar cewa kai nasu ne za ka burge.
Abin da ya haifar da matsalar.
Ai abin da ya haifar ai a nan ne kuma a gaban Daura, a gaban jama'a, a gaban a idon duniya. Saboda haka Daura ya ji cewa kamar wannan cin zarafi ne da cin fuska. Ya ce ah, to abin har ya kai ga kuma gwamna ya yi zaɓi tsakaninmu da waɗannan yaran. Ya to an ga zamani ya tadda mu. Kaga ana so a zauna lafiya. To amma da ya tashi bari bai ce, ya ce a da Allah mai girma gwamna ka yi haƙuri in ka yi fushi da akan aikin da muke. Saboda haka ina ganin in ajiye aikin nan zai fi, kuma sai ka ba wanda kake ganin zai iya yin abin da kai kake ganin ya fi. To amma babbar asara ce ga jihar Kano, babbar asara ce ga Arewa, babbar asara ce ga musulunci.
Dama tambayar da nake so maka kenan, kai a matsayinka na ɗan jihar Kano, ya kake kallon wannan dambarwa?
To gaskiyar magana shine ita siyasa tana da tata matsalar, shine kana neman ƙuri'a kuma kana da nauyin gyara al'umma. To abin da mu muka fahimta a siyasance shine gwamna yana neman ƙuri'a ya kuma wato mai da gyaran al'umma da halinsu da ɗabi'arsu da tarbiyyarsu ƙasa da neman ƙuri'a. Don me noman ƙuri'ar shine wannan yara 'yan TikTok suna da wato mabiya da yawa. A lissafin shi wai a tunaninsa ko kuma irin aƙidar su ta mabiyansu, wanda mun kaga mun yi wannan gida tun mun bar wannan gidan na Kwankwasiya, wanda kusan mu ne pillars ɗin gidan.
To a tunaninsu ai gidan matasa ne, saboda haka za a ba wa matasa dama su yi baɗalar da suke so.
A da kenan. Na'am.
To amma akwai matsala. Kano zuciyar kasuwanci ce, zuciyar musulunci ne. Idan tarbiyya ta lalace a Kano, to mutanen da suke arewa suke cikin garin Kano za su koyi wannan tarbiyya su je su baza a sauran jihohi zarewa. Kai a ga abu ma ya bullo daga Kano, to sai zama yayi gaba ɗaya arewa. To irin wannan ce ta sa mutum irin Daurawa, Sheikh yana da mahimmancin gaske a daure a cije a bashi aikinsa. Da a ce gwamna ya gane, da sai ya kira Daurawa ya ce masa, kai kaga wayannan yaran yaran mu ne. Saboda haka a fito da wani tsari da za a riƙa ja musu kunne. Kuma Daura ya buɗe ofis guda da ya sa a kira yara a yi musu kai. Mun gani ma an yi rikodin ana ta sawa a Facebook ne ko a YouTube ne ko a TikTok din. Sai kira su ya zauna da su. Kai eh, dan gidan waye kai? Wannan unguwa wannan yara yake? Kai yanzu kai baka da mafaɗi. Yayi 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 ya kawo ma kuɗi ya ba su. Ai iya ƙoƙarin sa. To amma an kai gaɓar da yanzu kuma an shiga gwamnatin TikTok ta 'yan TikTok, kaga zamani kenan.